Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu 'yan wannan gida, barkanku da warhaka, da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. To alkhairi mai yawa zuwa a gare ku. Idan ke ko shi wannan farkon zuwa ne a wannan channel namu, kar ku manta da subscribe da sharing da liking. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 40. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda su Hanifa suka hau da skirt a kan gado. Bayan sannan ta salami ƙawarta ta koma ɓangaren nata. Za mu ci gaba daga nan wurin. Bayan ta shiga ɗakin nata ne ta zauna a kan gado. Tunani take yi ta yadda za ta ɓullo ma wannan al'amarin, ta yadda Haidar zai zo gidan da guri ba tare da an samu problem ba. Sun tashi. Idan har suka tashi, komai zai iya lalacewa. Gara ya tarro su a yadda suka tsara su, hakan zai fi bada ma'ana. Tashi ta yi tana ta kai tana kawowa, wani tunani ne ya faɗo mata kafin ta je ta ɗauko wayar tata. Kafin ta kira sa sai da ta koma yanayin wanda ba ta da lafiya kafin sannan ta danna lambarsa. Kira ta yi, wayar ta shiga tana ta ringing amma ba a ɗauka. Har sai da ta kusa yankewa kafin lokacin aka ɗauka. Shi ma dai bai ga kiran ba domin fitowarsa kenan daga wajen tiyata. Yana zauwa kuma tarra wayar tasa tana ringing. Ɗaukawa ya yi bakinsa tare da sallama. Jin yanayin muryar tata ne tambaye ta, "Lafiya, me ke faruwa?" Kawai ba abin da ta ce masa, kawai ce masa tai, "Zan mutu, ciki na ciwo, ka taimake ni, zan mutu, zan mutu." Kawai ta aje wayar. Tana jin sai na, "Alo, alo, me ya faru da ke? Alo, Hanifa, na ce ki mini magana, me ya faru?" Ƙyale ta yi ba tare da ta ƙara cewa uffan ba, murmushi kawai take yi don ta san ka ai ko me yake zai zo. Ko da ba matarsa ba, wani ma ya je na cikin halin rayuwa na ciwo zai taimake sa, balle matarsa. Daga can wurin ya kashe wayar tasa, aiko da sauri ya cire rigar da ya fito da ita daga wajen tiyata, ya saka tasa, sannan ya fito daga cikin ofis ɗin nasa, ya yo kan motar tasa. Da sauri ya tafo gidan nasa don fargaba abin da zai zo ya tarro. Allah sa dai tana cikin ƙoshin lafiya, wani abin bai same ta ba, yake faɗi. Muguwar ko ta ji ya kashe waya, wata ƙyalƙyata ta ta dariya ta shi'uma ta ce, "Na gama da babin ki yarinya, wallahi Allah na gama da ke. Ke na yi a banza ma bale an taɓa ni." Kawai ta ce ina jiran zuwarka mu ga ya za ta kaya. Kawai aiko zuwa gidan da ya yi a gaggauce ya shigo gidan, bai tarro mai gadi ba a ƙofar gidan. Shi ya sauka ya buɗe ma kansa gidan kafin ya shiga cikin gidan. Mai gadi da bai yi ba bai ba sa mamaki ba saboda ya san ana aikarsa. Yana shiga ma ɓangaren Hanifa ya wuce direct, ya tarro ta a kwance lisheshe saboda ta ji ƙarar motarsa. Lokacin ne yasa ta kwanta ta idon makayewa, ita wai ga mai ciwo. Sauri ya nufo kan nata yana cewa, "Me ya faru da ke haka? Duk kika jijjiga haka. Me ya faru da ke?" Kawai ta nuna masa cikin take mata ciwo. Ciki? Da sauri ya ruga ya ɗauko wani magani ya ɗauka ya bata ya ce, "Sha wannan kafin mu je asibiti, na san zai ɗan lafa ko? Saboda a diba ki a ga meye matsalar." Kam ta san lafiyar talau da ya bata maganin dan nesa ta yi akan harshenta kafin ruwan da ya bata kaɗai ta haɗa, bata haɗa da maganin ba saboda ta san ba abin da ke damunta. Ce mata, "Me yasa kin san cikin ki yana ciwo kuma kin san ina ajiye magunuka a cikin gidan saboda irin haka in ta taso, me yasa baki sha ba?" Cikin maraicewa ta ce, "Wallahi mantawa ne kwata-kwata saboda azabar zafi." Ya ce, "Okay, to me yasa baki yi ma Kairat magana ba ta taimake ki?" "Wallahi ba zan iya sauka ba, kuma ka sani bana da namban ta balle ma na kira ta. Kawai kai kaɗai kawai ka faɗo min a raina." Ya ce, "Okay, to yanzu ya kike jin yanayin jikin naki? Mu ta asibiti koya ne?" "A'a, zan samu sauƙi ma. Ka sani ai yana ɗan taso mini haka haka ko? To insha Allah zai lafa." Okay ce mata ce, "To kin san da haka kuma zaki kira ni, kin san da hankali na ya tashi kuwa? Wallahi hankali na ya tashi sosai. Na ɗauka wani mummunan abin ne ma ya faru da ke saboda na ji kin ƙi yi mini magana ne kwata-kwata. To ciwon ciki ma ba mummuna abu na sani, amma na san ai kina yin sa kuma yana lafawa. Wallahi na ɗauka babban abu ne." Murmushi kawai ta yi ta ce, "To shikenan, ai ya wuce. Ka yi haƙuri tunda na tada maka hankali, na ta doka daga ofis ɗinka." Ya ce, "Ba komai. Zan nama wasu ma balle ku da ke nawa. Haba da Allah, me haka?" Miƙar da ita yayi sannan maida ta akan gadon nata. Ya sa mata bargo ya lulluɓe ta kafin ya ce, "Bari na je na dawo." Okay ta ce masa, ba ta sake ce masa komai ba. Ya san ko ba komai sai ya biya ta wajen Gimbiya, ya ga Gimbiya ya halinta, ya take ciki. Bai biya ta ɓangaren nata ba, ɓangaren sa ya fara tafiya.
Ya cire kayayyakinsa ya sanyo ƙananan kaya, tunda dama ai ya kusa tahowa gidan ne ma ta kira sa. Da sun yi haƙuri ma, ashe da ta yi haƙuri da ya zo akan lokaci ma, saboda ya ƙare abin da yake yi, gida kawai zai dawowa. Ƙananan kaya ya sanyo wanda ba sa wuce daidai gwiwarsa, hannuwa rigar kuma mai irin hannuwa a bubuɗen nan ce ya sanyo. Lokacin ya sauko. Ɓangaren Hanifan ya koma domin ya sake duba ta ya ga yanayin jikin nata. Tana ji yana bankaɗo ƙofa, ta rufe idanuwanta, alamar dai jiki ya yi sauƙi har ta samu bacci. Sauka ya yi saboda bai ce mata komai ba saboda ya ga ta samu bacci. Koma ya ɓangaren Kairat domin ya duba ta ita ma da yanayinta, saboda yau kwata-kwata ma bai duba ta ba. Bari kawai ya je ya duba ta kafin ya je ya samu abin da zai ci saboda yunwa yake ji. Tafiya ya yi ya bubbuga ƙofar, bata buɗa ba. Ya san dai kamar yanzu tunda har bata buɗa ba to kenan kan bacci take yi. Ki'in ya ɗauko wanda yake buɗe ƙofar sa ya buɗe ƙofar. Ai kuwa me zai gani? Kusan mutuwar tsaye yayi ganin Kairat tare da wani kwance akan gado male-male. Ƙafafuwansa ne suka shiga harhaɗe masa don saboda ba ma ya iya zai iya tafiyar har da zai kawo wurinsu. A hankali yake tattafiya saboda har wani jiri-jiri yake gani. Da gaske ne ko kuma idonsa ne ke masa gizo? Anya dai ba mafalki yake ba. Anya dai wannan abun ba gaske ba ne ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kairat ina fa. Ba zai yiwu ba. Mafalki kawai nake. Shiga murza idon sai domin dai ya gani ko da dai mafalkin yake yi, ko da idonsa ne yake masa wani gizo wanda ba shi ne ba. Ai kuwa abin da dai ya gani shi dai ne ɗin dai. Kairat ɗin dai ce tare da wani kwance akan gado. Da sauransa ya ƙarasa gurin, bargon ya ja ya yi jifa da shi. Abin da ya gani ya ƙara tada masa da hankali sosai saboda ganin yanayin shigar da suke ciki. Faruk daga shi sai gajeren wando, ita kuma ga ta sanye da rigar baccin da ko shi bata taɓa sama ita ba, wai sai shi. Sosai ya gigita sosai, ai da sauri ya cakumo shi. Naushi ya shiga kai masa ta ko'ina. Faruk bai san abin da ke faruwa ba, sai jin ya kawai ana ta naushinsa. Duka yake kai masa ba irin na wasa ba, sai da ya masa jina-jina kafin ya jifa da shi, ya nufi a inda Kairat take kwance. Saboda ita duka wannan dukan da ake yi har yanzu bata farfaɗo ta dawo cikin hayyacinta ba. Shi kuma bai ma yi tunanin ba me yasa bata farka ba duk wannan hayaniyar da ake yi. Kafin ya kai ga Kairat ya fara jin sallalami na Hanifa. Sallalami kawai take sai ka ce wata mutuniyar gaske, kamar ba ta san da abin da yake faruwa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me idanuna za su gane mini haka? Menene haka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kwarto, kwarto a cikin gidan nan. Ni kam Iyasu me zan gani haka? Ai ko ƙara sa ta ya ƙara fusata sosai. Ƙara zuwa ta ta tarbe su gaba ta ce, kar ka taɓa ta, idan ka taɓa ta ai za a yi ɓanna haka. Ka tsaya ma mu ji me ya kawo su a cikin gidan ga tukuna. Ke kina cewa ta ya za a ce ma har na tsara saurare sa bayan abin da idanuna suka gane mini? Ita ko ta faɗa hakan ne saboda da gangan ne ta faɗa, saboda ta san ai ba zai bi ta kansa ba har ya ji me ya kawo sa bayan abin da idanunsa ya gane masa. Haka ne saboda ta ƙara wanke kanta da dukkan zargin da zai biyo baya. Shi ko abin da bai sani ba, duk ita ta haɗa komai. Kuma a lokacin da ya shiga ɗaki duba ta, yana fitowa ta biyo su a hankali. Bayan ta ga ya shiga ɗakin ne ta tsaya bakin ƙofa tana ƙare masa komai. Duk dukan da aka ma Faruk akan idonta aka yi shi. Yanzu in ma abin da ya sa ta shigo tsakaninsu, saboda ta san ba za ta farko a yanzu ba sai an watsa mata ruwa, shi yasa kawai ta shigo. Bayan ta tare sa ne ta ce, ina zuwa, bari na tada ta. Ruwa ta ce ta ɗebo ta watsa mata ce, tashi bakar munafuka, kwartuwa kawai. Me haka? Menene kika yi haka? Ki rasa abin da zaki, zina zaki sai a gidanki, a ɗakin mijinki, a ƙarƙashin ma gado na mijinki, a nan za a yi baɗala cikin. Wallahi kin dai ji kunya, kin ji kunya Kairat, tar da hali irin naki, wallahi tar da mai hali makamancin ma irin naki. Ni ina tsaya ina haukan banza a kanki, ashe ke ɗin ma ballagaza ce ban sani ba, sha sha sha, wadda bata san ciwon kanta ba, ba san darajar kanta da ta mijinta ba, ba san ta kare mutuncin mijinta ba. Allah dai kyauta mai hali irin naki, wallahi kin tar da wannan, na tar da wannan hali irin naki. Allah ya kyauta miki. Shi ko yana can yana tsima yana hargaɗi, abun duniya ya ishe sa, ya tsane, ya ishe sa, ya masa yawa. Shi abin da ya gani har yanzu ganin sa yake kamar a mafalki. Amma su abin da kawai yake zuwan Hanifan ya tabbatar masa kam da ba mafalki yake yi ba, gaskiya ne abin da yake faruwa. Ta tashi bata san ma abin da ke faruwa ba, bata sani ba. A gigice ta tashi tana faɗin lafiya, saboda maganganun da Hanifa ta watsa mata sosai sun dake ta. Kawai sai akan me za ta ce mata Mazinaciya, ita da ko wani ba taɓa bari ya taɓa hannunta da sunan iskanci ba, wai yau za a ce mata mazinaciya da aurenta. Kallonta ta ce, "Kar ki sake, ni ba mazinaciya ba ce ba, kar ki ƙara ce mini mazinaciya. To dan abin da ke mini fa ya fara isa ta. Ki rasa da wace kalma zaki jefe ni sai da kalmar zina, zina, mummunar kalma. Kar ki ƙara, ba na so." Saboda ita dan bata lura da Haidar ba, bata lura kuma da halin da Faruku yake ciki ba. Ita dai kam abin da take gani shine kawai Hanifa a gabanta. Cewa ta, "Idan ke ba mazinaciya ba ce ba, to menene wancan ƙaton da kika kawo fa? Shi ɗin wane ne idan har ba kwarto ba ne ba?" Juyawa ta yi a hankali ganin Faruku jini jana-jana a cikin jini, ya sha mummunar duka, ga kuma Haidar sai wani tsuma yake yi kamar zai cin kanshi ɗanye. Sauri ya tako gabanta ya matse mata hannuwa har tana ƙara ce, "Yanzu ki rasa abin da zaki saka min da shi sai da wannan. Me na miki haka? Me na miki haka har da yawa har kika tsani ni irin haka? Ki ci amana ta a gidana. Me na miki?" Yanzu kuma a hankali yake magana ce, "Me na miki? Na so ki. Soyayya da na miki ita ce ƙiyayya a wajenki? Da kin yi haƙuri, damar da kika bani wallahi da ta ƙare. Idan har baki aminta da ni a zuciyarki ba, zan haƙura da ke ne. Wallahi ba zan miki dole zama da ni ba. Amma me yasa zaki saka min da irin wannan? Me yasa zaki buga mini taban da ba zan manta da shi ba? Kin buga min taban da ba zan iya warkewa da shi ba har abada lillahi. Ba zan kuma yafe miki wannan cin amanar ba. Ba zan yafe miki ba. Ba zan dake ki ba saboda ki ci albarkacin wannan abin. Amma wallahi da sai na miki dukan da har sai kin mutu ba za ki manta da wani ɗa namiji ba. Ba za kuma ki ƙara tunanin cewa za ki wani abin da ya kamanci irin wannan ba. Amma ki je, ki je, na barki da Allah, kuma ki je, na sake ki." Da ya faɗi kalma ma har sai da ya rintsa idonsa saboda sosai yake santa, sosai yake jin ta har cikin ransa. Duk da wannan abin da ta masa, bai jin santa ya ragu daga cikin zuciyarsa, amma baya jin zai iya zama da ita saboda wannan abin, baya jin zai iya zama da ita. Gaskiyar iya gaskiyar da ya faɗi kenan, ya ce, "Ki je, na sake ki, kuma ki tattara mini wannan shara abu." Wanda ya kalle shi yana hararansa saboda ya gane shi ɗin wane ne, saboda shi yasa ba zai gane zai idan gaskiya ne ko ƙarya ne ba, saboda ya san shi ɗin saurayinta ne, kuma ya ta sha faɗa masa shi take so ba wani ba. To, ruwa dai ta faru, in ji Hanifa. Sai ki tattara ki can gaba da mummunan hali irin naki. Can ki je ki ji da mai irin hali irin naki. An ya gaya mata wannan magana, fita ya bar ɗakin, saboda idan yana cikin ɗakin bugun ma zai iya mata, saboda ya fuce zafin da zuciyarsa ke masa. Ta rasa wa za ta yi mu'amala da shi sai wannan share, wannan share wanda bai kai sa a komai ba, ba zai kai sa kyawu ba ko kuɗi ko wani abu ba, amma wai shine za ta je ta ci amana tare da shi. Gara kawai ya bar mata ma gida. Ɗakin ya tafi nasa ya shiga, jin zuciyarsa yake tana zafi. Bayi ya shiga ya saka ma kanshi shawa saboda ko ya samu sauƙin abin da ke damunsa, amma ina jin yake kamar ana balbala masa wuta. Nan ko Hanifa bata ƙyale ta ba, sai da ta mata wankin babban bargo, sai da ta mata tatas kafin ta fice ta bar ɗakin. Ita kuwa abin duniya ya ishe ta, ta rasa ta cewa yaushe wannan abin ya faru. Ita abin da kawai za ta iya tunawa an fesa mata wani abu. Bayan shi wallahi ba abin da za ta iya tunawa kan abin da ya faru. Da sauri ta zagayo kan Faruku da bai ma san a hayyacin da yake ciki ba, saboda gaskiya kam ya sha duka, saboda ya ma suma kan dukan da ya sha. Dan kawai duka ya masa ba irin na wasa ba, idan ma kam bai karya shi ba. Sosai ya bata tausayi, don wallahi ya bata tausayi ganin halin da yake ciki. Kuma ɗin ba za ta iya ƙyale sa a haka ba, saboda ya mata taimakon da ba za ta manta ba. Ya taimake ta a halin da ita da kanta ba ta san ita ɗin wace ce ba. Kuma ta sani wallahi Faruku ba zai aikata wannan aikin ba. Ta san shi farin sani, ko da wani ya ga zai aikata sai ya hana sa. Ko ma menene, wannan sharri ne kawai aka musu. Amma dai ai Allah na nan, Allah zai saka musu ko ma menene. A hankali ta juyo tana taɓa sa, baya lumfashi. Ruwa ta ruga ta ɗebo ta watsa masa, sannan ya maido lumfashi a hankali. Sannan ta ɗaga sa ta ce, "Faruk, me ya kawo ka a nan wurin? Me ya kawo ka? Me ka zo yi a nan gidan?" Baya jin zai iya gaya mata abin da zai faru saboda baya cikin yanayin da zai iya gaya mata wani abu. Yake jin jikin nasa, shi yake bayan na masa ciwo, ga kuma wuyan suna masa wani irin zafi. Ya ce masa su ne, su ne kawai ya iya gaya mata. Shikenan, kuma menene mai faruwa ya faru, ta faɗi a hankali tana zub da hawaye ta ce, "Ka miƙe kawai ka tashi ka tafi, saboda idan har ya tardo mu nan wallahi ban sa abin da zai sake maimaita mana ba." Dan ya ga Dan na ga wallahi idonsa babu komai ciki sai wani tararin bala'i da ke yawo a cikinsu, don komai zai iya aikatawa a halin da yake ciki. A hankali take magana, ga kuka da take yi sosai. Abin kalmar nan ta daki zuciyarta sosai sosai, saboda ba ta tunanin wani zai taɓa gaya mata wannan kalma, wai mijinta zai gaya mata wannan kalma. Ashe har yanzu shi ɗin bai san waye aura ba, take faɗi a cikin zuciyarta. A hankali ta kama sa ta miƙar da shi, ta tattaka suka fice daga cikin gidan. Daga can wurin yana hango ta lokacin da take riƙe da shi, ya haura mata hannunsa a kafaɗarta. Abun ma ƙara ƙona masa rai yayi, ya ce ah, hakan ma duka bai wanga ba har sai ta tsaya tana tallaba sa. Shi take so ba wani ba. To ku je can ku ƙarata, ku je can ku yi dukkan abin da kuke so, amma ku dukan ku ba zan yafe muku ba. Allah ya isa tsakanina da ku, ba zan yafe muku ba. A haka suka fice daga cikin gidan ba tare da ta ƙara waiwayawa gidan ba, saboda ta waiwaya ma to ta ce mi dan idan har da amana kuma da a ce ya ce yake faɗi kullum ya santa, bai kamata a ce har ya yarda da duk abin da idanunsa zai gani masa ba. Ya kamata ya fara binciken koma menene kafin ya yanke hukunci. Amma ya riga ya yanke hukunci. Ya je ya yi abin da dukkan ransa yake so. Ba zan barare masa ba, ba zan tsaya ina masa wani wa akan ya yafe mini ko wani abu. Na bar su, gaskiya za ta yi halinsa. Aka ce ai ramin ƙarya ƙurarre ne, dan na san komai wa daɗe sai asiri ya tono. Zan kai ƙarar ku wajen wanda shi ke amsa kukan bayansa, insha Allah kuma shi zai saka mini. Take ta tunani har suka samu keke napep suka hau. Mai keke napep ma da ya ga halin da Faruku yake ciki sai da tausa ce, ina za mu je hajiya? Asibiti ne za mu je ko a ina? Kallonsa ta yi, ita ma ta kalli kanta, ba ta da ko sisi a aljifinta. Ta ce a'a, gida nake so ka kai sa. Ta masa kwatance a inda zai kai su. Ita din ma da aka je gurin bata sauka ba, ce masa ta yi, to ka ajiye mu a nan gurin, mu a nan gurin bakin wanga ƙofar kawai kaji. Ya ce mata oke, ba damuwa. Sabke su ta yi bakin ƙofar gidansu kafin ta samu wani yaro ta ce ya yi sallama da wani a zo a ce da shi. Wani aka yi sallama da shi, so suka tafi da shi. Ganin halin da ɗan uwansa yake ciki sai da ya gigita, ko ba komai abokinsa ne. Ta masa bayanin dukkan abin da ya faru, ta ce dan Allah kuma ina so ka bani na mashin, bani da ko sisi ne, a haka na fito. Sosai ya tausaya mata, ya tausaya ma rayuwar da take ciki. Har yanzu dai bata huta ba, ta taso tun tana karama a wahalce, yanzu in ma dai bata huta ba. Kalanta ya ce insha Allah Allah zai saka miki, kuma Allah ba zai bar wannan abin ya wuce haka ba. Kin yi wahala, kin yi rayuwa ta kunci sosai, amma ki sani daɗi yana nan zuwa, da duka wanda ya wahala insha Allahu zuwa gaba shi zai yi dariya. Ki ƙyale su, Allah zai saka miki dukkan abin da ya faru. Kin ji? Ki yi haƙuri. Kuɗi ya ciro ba mai keke napep ɗin, sannan ya ce mata to ki sauka mana, me yasa zaki tafiya ke? Ta ce a'a, kar ka damu, akwai inda zani. Ya ce to ba damuwa, ki kula da kanki, Allah kuma ya kiyaye na gaba. Amin ta ce masa, sannan suka wuce daga gurin. Shi kuma za abokin nasa ya shiga ciki, can suka shiga yadda za su yi da shi kuma ya samu ya ji sauƙi. Ita kuma bayan kawo bakin titi ne ta mai keke napep magana, ta ce sauke ta a gurin. Sauke ta yi a gurin ya yi tafiyarsa. Fara tunanin ta a ina za ta je, saboda ba ta tunanin za ta je gidansu, kuma ba ta tunanin za ta dawo gidansu, kuma ba ta tunanin za ta iya zuwa gidan kayarsa a halin da ake ciki a yanzu. Tsaye kawai ta yi tana ta kallon ikon Allah, ta kalli wannan titi, ta kalli wannan titi. Abin duniya ya taru ya mata yawa, ba ta da inda za ta je, ba ta da inda za ta je, ba ta da kowa. Yanzu dai kam ta zama ita kaɗai, ko gidan su Nana ba ta jin za ta iya tahiya a halin yanzu. Ba ta son ma ta zanna a inda aka santa, don wallahi ba za ta iya zama da wannan mummunan tabo da suka mata ba a rayuwarta.